Har yanzu dai lamarin masarautar Kano na ci gaba da yamutsa hazo tun bayan da gwamnan jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Injiniya Abba Kabir Yusuf ya sake naɗa Muhammad Sanusi na biyu a matsayin sarki na 16. To sai dai yayin da ake ta shirye-shiryen gudanar da bukukuwan babbar sallah, hannu guda kuma rundunar 'yan sandan Najeriya a jihar Kano ta haramta gudanar da bukukuwan babbar sallah da aka saba yi na al'ada a faɗin jihar. Cikin wata sanarwa da kakakin rundunar 'yan sandan Abdullahi Haruna Kiyawa ya fitar, ta ce hakan na cikin shawarwarin tsaro da rundunar ta baiwa mazauna jihar gabanin bukukuwan babbar sallah da za a soma a ranar Lahadi. Sanarwar ta ce rundunar za ta baza jami'anta a sassan jihar domin tabbatar da bin doka da oda a jihar kafin sallah da kuma lokacin bukukuwan bayan sallah. Hakan kuma an haramta duk nau'ikan hawan sallah a lokacin bukukuwan babbar sallah da ke tafe, in ji sanarwar. Umarnin 'yan sandan ya biyo bayan da rahotannin da suka fita daga ɓangaren sarkin Kano na 15 Alhaji Aminu Ado Bayero da kuma sarki na 16 Khalifa Muhammad Sanusi na biyu, inda kowannensu ya yi nuni da cewa zai gudanar da bukukuwan babbar sallah, wanda hakan zai jawo wuta da zaune tsaye na ɓangarorin guda biyu. Kwatsam a yau kuma babbar kotun tarayya da ke zamanta a Kano ta umarci gwamnatin jihar ta biya sarkin Kano na 15 Alhaji Aminu Ado Bayero diyyar naira miliyan 10 saboda tauye masa haƙƙi. Wannan na zuwa ne bayan da mai shari'a Liman Muhammad ya bayyana cewa Alhaji Aminu Ado Bayero na da hurumi a saurari ƙararsa bayan ƙarar da ɗaya daga cikin masu naɗa sarki Aminu Babba ɗan Agundi ya shigar game da rikicin na masarautar a Kano. Lauyan mai kare sarkin Kano na 15 Mamman Lawan Yusuf Hari ya ce umarnin da gwamnatin jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya bayar na kama Aminu Ado Bayero ba tare da madogara a shari'ar ba cin zarafi ne da take masa haƙƙi. Mai shari'a Amobida ya yanke hukuncin cewa umarnin da gwamnan ya bayar barazana ce kai tsaye ga 'yancin sarkin kamar yadda yake a sashi na 35 na kundin tsarin mulkin Najeriya. To ma ji magani wai an binne tsohuwa da ranta. Ku ci gaba da kasancewa da Aminci TV don ci gaba da sanin halin da ake ciki game da wannan turka-turka da ma wasu sauran labarurrukan. Sunana Abdullahi Isa Aliyu daga Aminci TV.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sadakar ruwa ita ce tafi kowace zarka. Sabil wata hanya ce mafi sauƙi da za ka yi sadakar ruwa fi sabilillah. Amintacciyar wakiliyarku wajen ayyukan tallafi, zakka da waƙafi, wato Kairata Islamic Trust, ta samar muku da yadda za ku yi sadakar ruwa sabida Allah, musamman ma a waɗannan kwanaki 10 masu alfarma. Sanya abin da Allah ya hore maka a akawun ɗin bankin Jaiz mai suna Kitco, a akawun nan ba kamar haka: 0003693850. Domin neman ƙarin bayani sai ku kira 07044505070. A tuna, sadaka maganin masifa.